Littafin Ƙirjin Ƙanwata kashi na 16. Haka Malam Musa yake tsotson ƙasan ɗan dabinon Indo, yana tsotsa yana lashewa, yana tsotsa yana lashewa, ita kuma daɗi kan daɗi. Daɗi fa babu kama ƙafan yaro, saboda yana yi mata abubuwa mabambanta, abubuwan da dole idan namiji yana ma mace dole sha'awanta ya tashi, dole sha'awanta ya hallara ya buwaya, dole sha'awanta ya fito. Shi kuma ƙara tsotsa yake, ita kuma banda ah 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 gaba ɗaya kawai ina ai sha'awanta kawai ƙara buwaya yake, sha'awanta ƙara fitowa fili yake yi, saboda yadda take jin abubuwa suna yi mata yawo a ƙasan ɗan dabinonta mabambanta. Tana jin abubuwa mara misaltuwa, tana jin abubuwa na yi mata wani canjin kala. Daga bisani bata ankare ba kuwa sai gani ta yi ya cire bakinsa daga ƙasan ɗan dabinonta, ya dawo ya ɗan yi saitinta. Ashe so yake ya ciro sandan girmansa, kuma hakan aka yi. Sandan girman nasa ya ciro, ya kaɗa ta, ya kaɗa ta, ya fara ƙoƙarin zura mata a ƙasanta. Ta ce, Malam Musa ya ce, "A kar ki manta fa kin ce min minti 15 zan yi." Ta ce, "Eh to na manta ne." Haka ya zura mata sandan girmansa a ƙasanta, ya zura sosai, ya manna ya zura sai da ya shige gaba ɗaya wani ah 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 abun da take faɗa kenan. Shi kuma ina ai gwatso ko yake mata, gwatso iya gwatso yadda ya kamata, gwatso sosai. Wannan kamar style ɗin da ya yi mata yake zura mata sandan girma. Ita kanta ta rasa wai wannan style ɗin kan ma a ina ya samo shi ne, saboda sai yi mata yake yi kala kala, yana yi mata abun da yake so, ya yi mata wannan, ya yi wannan, ya yi mata wannan, ya yi wannan. Sandan girma kan ba ta sha shi yadda ya kamata, ta sha sandan girma sosai maishi. Daga bisani ya ce, "To yanzu ya da daddaren ɗin in yayan naki bai dawo ba don ƙara dawowa ko?" Ta ce, "Eh ba damuwa, in Allah ya yarda ina nan ina jiran dawowarka. Dan ɗazu ma mun yi waya da shi ya ce min eh idan bai dawo nan da kwana 2 ba to fa zai kai kwana 3." Na ce to ba damuwa sai ya dawo. Har ma yake cewa ya kaman bana missing nashi ne. Na ce haba yaya, ina missing naka mana sosai. Ai kawai saboda muna yin waya ne ina jin muryanka. Shi yasa ka kalla damuwa na bai haka ba. Abun da kenan na gaya masa. Ya ce kai gaskiya Hajiya ke fa kin iya plan. Ta ce haba ina nan ina samun dattijo yana min abun da yayana yake mini, ko in ce sama da abun da yayana yake mini. Na zan damu da wani yayana sai ya dawo. Ai kawai ni inda kai, ai ni kawai inda kai Malam Musa, inda kwai sandan girman ka, ko in ce inda kwai wutsiyanka, ko in ce inda kwai zalmalolonka, ai ni kan shi kenan ai banda wata damuwa. Malam Musa ya ce kai Hajiya, irin wannan koɗawan ɗin ai sai ki sa na ɗauka cewa sandan girman nawa ta kai ta kawo haka. Ya ce wai Malam Musa kenan, kai dama kana ɗaukan kanka cewa sandan girman ka bai kai haka ba. Gashi yana nan abun da nake da buƙata. Gashi sandan girman ka ko da yaushe ƙara daɗi yake mini, ƙara burge ni yake yi. A ko da yaushe ina so na kalla kana zura min sandan girman ka. A ko da yaushe ina so na kalla kana shiga ƙasan ɗan dabino na. A ko da yaushe ina so na kalla kana min gwatso. Kuma wallahi Malam Musa, ka san wani abu ne? A'a Hajiya sai kin faɗa. Wallahi Malam Musa, na rasa mene, na rasa ya aka yi haka. Gashi dai sandan girman ka, gashi dai kai ɗin ka ɗan girma ka manyanta, amma kuma na rasa ya aka yi sandan girman ka yake da daɗi haka. Na rasa ya aka yi sandan girman ka yake ba da wuta haka. Na rasa ya aka yi sandan girman ka yake ba ni nishaɗi yadda ba na tunani. Gaskiya Malam Musa, idan na ce maka sandan girman ka baya bani mamaki, na ma ƙarya Malam Musa. Wallahi Malam Musa, idan na ce maka sandan girman ka baya bani mamaki, na ma ƙarya. Malam Musa ya ce hmm, ya ce hmm, yarinya ta.
Ta ce wallahi Malam Musa, sandan girmanka abun so ne, sandan girmanka abun sha'awa ne. Malam Musa, idan na ce sandan girmanka baya burge ni, wallahi Malam Musa na ma ƙarya. In na ce sandan girmanka baya ɗaɗa ni da ƙasa, na ma ƙarya. Ni Malam Musa ka san mene? Da ba don ba Malam Musa, wallahi Malam Musa, kawai dai bari na shiru kawai, na san ba zai yiwu ba. Ya ce a yarinya, ai da kin faɗa ai mene ba zai yiwu ba? Ai komai ɗan gwaji ne, komai ɗan gwaji ne, ba sai an gwada akan san na ƙwarai ba. Ta ce Malam Musa kenan, ba damuwa, kai dai ka bari kawai, in Allah ya yarda komai zai daidai, ka ji ko? Ba abin da zai gagara insha Allahu. Malam Musa ya ce oke, to shikenan, ba komai. Wallahi ko na gaya maka Malam Musa, ai ka bari Malam Musa, ba a magana, ba a ji, sai dai jimami. Ya ce Hajiya kenan, ai ke ma kin san wani abubuwan ɗin dama sabo bai cika yin shi ba, amma tsoho sai a hankali, ai tsohon ɗin fa ba a magana. Ta ce Malam Musa, ai ni ne shaida, ni zan ba da shaida akan haka. Malam Musa, kana ga yadda kake sarrafa ni, yadda kake juya ni, yadda kake zura min sandan girman ka a ƙasa na Malam Musa. Habawa, ai Malam Musa wallahi tallahi na gaya maka, kai dai ka bari kawai Malam Musa, ai sha'ani ba a cewa komai, ba ji sai dai jimami Malam Musa. Ya ce to ba damuwa ai yarinya, tunda yanzu ga muna a gida ɗaya muna tare a koda yaushe, ai ke ma kin san kawai abubuwa fa sai abun da hali yayi. Ta ce gaskiya ne, ta ce gaskiya ne Malam Musa, ba komai. Ai tunda na fahimci cewa kayan aikinka yana min yadda nake so, to Malam Musa, kar ka ji komai. Ko da yaushe na maka alƙawari Malam Musa, ko da yaushe in dai ka buƙace ni, in dai ka ɗan ji dugu-dugu, ka ji kana so ka ɗan zura min sandan girman ka, Malam Musa, kawai kawai ka min magana. Ya ce Allah Hajiya. Ta ce wallahi kuwa me a ciki, me amfanin zaman taron ɗin? Ai zaman taron kenan Malam Musa. Ai Malam Musa in dai baran baka kaina kai yadda kake so ba Malam Musa, ai zaman tare bai yi ba kenan. Malam Musa, kar ka manta fa da in zo maka da buƙata ta, in ce maka ga abin da nake so Malam Musa, ba musu ka ce min ba damuwa, ko ba haka ba? Sannan ka min abin da nake da buƙata fiye ma da yadda nake da buƙata kai mini. To kaga Malam Musa, ni ma ya kamata ai na yi maka abin da kake da buƙata yadda ba ka tsammani. Ya ce to shikenan yarinya, ba komai, na gode sosai da wannan kulawan da kika bani. Ya ce amma yarinya kin san wani abu ne? Allah ni ba kin san me? Ta ce sai ka faɗa. Wallahi yarinya ƙirjinki ba burge ne yake na gaya miki, Allah na gaya miki. Idan ina ganin ƙirjinki ba sai in ji gaba ɗaya na shiga wani shauƙi, na shiga wani shauƙi mara misaltuwa. Saboda Allah na gaya miki ƙirjinki abun kallo ne. Dole a kalli ƙirjinki, dole duk wani ɗa namijin da ya kalli ƙirjinki dole ya ƙara kallo, saboda akwai albarkatu. Allah na gaya miki akwai albarkatu kala kala. Akwai kayan more rayuwa, akwai kayan more alatu. Haba, ai na gaya miki ai yarinya ke fa ki gode ma Allah, saboda Allah ya baki abun da ya kamata. Allah ya baki ni'ima, ga daɗi, ga ɗumin ƙasa, sannan ga ƙirji tantsa tantsa, ga laushi, ga ƙamshi, ga daɗi. Haba yarinya. Ai yarinya na gaya miki ki gode ma Allah. Ta ce Allah abun godiya baba. Ya ce to yanzu ya damu ɗan ƙaran turmi ɗaya ne? Ta ce kai baba kai dai baka gajiya ne? Ya ce ba haka ba ne, ina so in samu rabona ne kafin wannan yayan naki ya dawo. Ta ce kuma fa gashi jibi zai dawo. Haka ya gaya mini. Ta ce, ya ce to kin gani ai ya kamata ki bani dama kawai a ɗan ƙara ɗan, eh kin gane ai. Ta ce kai wallahi kai ba, to yanzu shikenan ka bari sai da daddare. Dan yanzu gaskiya ina so na huta, kuma ina so in ɗan yi wanka, in ɗan shiga gari, in je in ɗan sassayo abubuwan da ya kamata. In ya so in na dawo zuwa da daddare dai in Allah ya yarda irin ƙarfe 9 nan, in ya so yau kam ma za mu kwana da kai tare, ko ba haka ba? In ya so ka ga sai ka ta yin abin da ya kamata tun ƙarfe 9 in ka so ka kai har asuba kana yi. Ya ce Allah Hajiya. Ta ce Allah kuwa, me a ciki? Ai ni naka ne ai, me a ciki? Ai ni mallakinka ne, muddin yayana baya nan ni mallakinka ne. Komai kake so ka yi da ni za ka yi, na baka dama. Ya ce Allah. Ta ce haba baba, ai baba yadda kake da kayan aikin nan ya kamata a ce kai ma kana da wata naka ne na musamman a gefe. Ya kamata a ce kai ma kana da wata cis naka a gefe kana kara mata sandan girman nan. Ya ce to ke kin san ai abubuwan ne sai a hankali, ko ba haka ba? Yanzu in na ce zan kawo mace gidan nan ina zura mata sandan girma na, ai kema kin san abun ɗin da kamar wuya. Ya ce to shikenan ba damuwa. Yanzu kana ji, akwai wata ƙawata dama wanda da na je siyayya shekaran jiya wancan muka haɗu da ita. Ka gane? Ta ce wai ta baro gida ne saboda akwai wani ɗan baffanta da za a bata, kuma ta baro gida gaskiya bata son shi. Saboda haka ita yanzu ta kama hotel ne tana kwana a ciki, idan lokaci ya yi sai ta koma. Amma yanzu ta ce gaskiya kafin ta koma za ta iya ɗaukar lokaci, don gaskiya bata san lokacin komawa ba, kawai so take yi ta zauna a kan a nan tana zaman kanta. To me zai hana in je in same ta in ce to akwai inda za ta zauna, sannan kuma akwai wanda zai dinga ba ta abin da take da buƙata. Daman ta ce min ita fa gaskiya ta kai aure, amma ita yanzu damuwanta kawai dai ta samu wanda zai dinga ɗan rage mata. Kawai dai yanzu na samu wanda zai dinga ɗan rage mata ne, saboda ita dai gaskiya aure kan a yanzu ba ta tashi aure ba. Kuma in auren za ta yi sai gaskiya ita zaɓa da kanta. In ya so in na je kasuwa yanzu zan mata magana, in ya so sai ko da yayana ya dawo sai ka ce ai akwai wata 'yar uwanka da za a aura maka a ƙauye. Yanzu kana so ka je gida ka yi kwana 3 a ɗaura auren ɗin sai ka dawo da ita nan. Ka ga yaya ai zai barka tunda ka ga dama a gidan nan idan baya nan daga ni sai kai. Ka ga kuma tun daga matanka, ka ga shikenan magana ya ƙare. In ya so sai ku yi auren bogi. Ka ga shikenan ka dinga biya mata buƙatanta, ita ma kuma tana biya maka buƙatanka. Ina kama hakan za a yi. Ya ce kai gaskiya ne ƴata, na gode sosai da wannan kyauta da kika mini. Ba damuwa, na gode. Yanzu za ki je kenan? Ta ce eh, yanzu kenan zan tafi in na yi wanka. To ba damuwa, sai kin dawo. Ya ce to shikenan ba komai. Haka ko aka yi, Hajiya ta faɗa toilet ta je ta yi wanka, ta zo za ta fita. Malam Musa ya zo ya sha gabanta ya ce kai Hajiya, wannan irin wanka haka, wallahi Hajiya kin yi kyau sosai, kin yi kyau matuƙa. Ta ce to Malam Musa na gode. Ya ce Hajiya baki ji ba? Ta ce in. Ya ce Hajiya wallahi ƙirjin kin nan dole ki ja maza. Haba Hajiya, wallahi Hajiya ƙirjin kin nan ya cika. Dan Allah Hajiya bani minti 5 man ɗan ƙara ma ƙirjin kin nan kallo. Ta ce kai Malam Musa kai dai wallahi baka gajiya da zolaya. Wallahi Hajiya ba haka ba ne, ƙirjin kin ne ai ya cika ne sosai. Haba na gaya miki Hajiya. Akwai wata ƙanwata a ƙauye, ƙirjinta irin naki ya cicciko, na gaya miki ya cicciko saura kawai a sa masa wuta. Sannan ta cika yarinyar nan ga ruwa ga kaya yadda ya kamata. Kawai dai dan dai ki bari kawai Hajiya. In na kalle ki Allah Hajiya idan ki tunowa, saboda ke ma Hajiya duk wani abubuwa ya cika. Kina tafiya fa dukiyan Fulani kin nan yana rawa, yana wani rawa. Sannan ga bayan ki shi ma yana wani haba Hajiya. Ina gaya miki Hajiya, ke fa Hajiya kayan ruwa ne ke Hajiya. Wallahi ruwa ne ke Hajiya. Kawai ki samu wutsiya Hajiya, ki samu sandan girma, ba ƙaramin fresh zaki ba Hajiya. Ta ce to sandan girma kam ba ga na yayana ba kuma ga naka.
Ka sa yayana kuma ya saka? Ai kai ma ka san in dai maganan sandan girma ne kan ban da matsalan sa, tunda ko a yanzu na ce ina da buƙatar sandan girma, na san kana shirye za ka bani. Ya ce wallahi kamar kin shirya kuwa 'yata, ai 'yata na gaya miki. Ki bari kawai, idan ana sallah ba a magana. Ta ce ko gyaran murya ba a yi? Ya ce ke dai ki bari kawai. To yanzu za ki wuce kenan? Za ki je wajenta kenan? Ta ce eh, zan je wajenta, dan kira ta ma in je in same ta a wajen da take zaune. In ya so sai mu tsara duk yadda za mu yi ko? Ta ce eh, ba matsala, hakan kuwa za a yi. Da to shikenan, bye bye, sai na dawo. Ya ce Hajiya baki ji ba? Ta ce kai wallahi Malam Musa kai ka fiye jaraba wallahi. Zan tafi ka ce min ban ji ba, to na ji, menene? Ƙarasowa ya yi taku ɗaya, biyu, uku, ya rungume ta a jikinsa gam gam. Ji ta yi gaba ɗaya jikinta ya wani zir, jikinta ya mutu, ba ta da laka, ta kasa cewa ko uffan, ta kasa cewa ko ƙala, ta kasa yin magana. Kawai gaba ɗaya ta ma rasa me za ta ce masa, kawai sai ido. Ido kawai take faman zura masa, ta kasa magana, shi ma kuwa maganan ma shi ma kasa yi yayi, kawai sai na mujiya yake zura mata. Ya ce yanzu Hajiya tafiya za ki bar ni? Wallahi Hajiya bana so ki tafi a gidan nan. Hajiya inda dama na raka ki mana. Ta ce a'a, ni kaɗai nake so in tafi gaskiya. Ya ce don Allah Hajiya ki haƙuri, idan ba dama raka ki mana. Haka Malam Musa ya nace mata shi gaskiya sai ya raka ta. Baya da ta iya haka. Ta ce to shikenan, zagayo ka shiga mota mu tafi. Haka ya zagayo ya shiga motar ɗin suka fita a gidan. Ba su zame ko ina ba sai kasuwa. Suka je suka yi sayayyansu, suka yi shopping nasu, suka sa a mota. Sauran ice cream da burger da pizza da waye-waye suka ce sai sun dawo tukunna in za su wuce za su saya. Kiran da ta yi ta ce hello ƙawata, kina ina? Wallahi ina hotel na. Ta ce to ba damuwa, ga nan zuwa, ina son zo mu wani shawari. Ta ce to ba damuwa ƙawata, sai kin zo. Haka ko aka yi, ba za ko ina ba sai hotel ɗin da take zaune. Tana zuwa ta yi knocking, ta buɗe mata suka shigo. Ta ce ƙawata wannan fa, ya na kalle shi dattijo haka? Ta ce eh wallahi wannan kin gan shi nan, so nake mu yi wani abu da ke wanda zan taimake ki, ke da shi a taimaki juna. Ta ce to me ƙawata taimakon ɗin? Kin ga wannan so nake yi da mu yi plan da shi, dan ce dai ce mai gidansa dai je ƙauye, dai je dai aure, akwai wanda zai aura nan da kwana 4 zuwa 5, kin gane? In ya dawo kenan, saboda yanzu baya nan ya je gida. In ya so idan ya yadda akan ya tafi sai ya zo nan wajen ki sai ya kwana 4 ko 5, kin gane? Sai ku dawo da shi tare nan inda nake zaune a gidana, kin gane? Sai ki ce ai mijinki ne, shi ma ya ce ke matansa ne. Kin ga sai ku je nan sai ku zauna, kin ga gani ga ke, kin ga sai ya zamana ko da yaushe yana biya miki buƙatan ki yadda kike da buƙata, kuma shi ma haka. Kin ga sai ku zauna a matsayin ma'aurata amma na boge. Amma duk wani mu'amalan ku za ku yi, in kina so ya baki wuta, ya baki wuta. Kin ga baki da case. In akwai wanda kike so ki haɗu da shi, kin gane? Za ki iya tafiya abun ki, tunda kin ga yayana ba wai sa miki ido zai duk inda kike zuwa ina ina ba. In kina haɗuwa da wani za ki tafiya abun ki ki haɗu da shi ki abin da kike so ki yi. Kin ga baki da case, kina da ƴanci, kina da inda kike kwana waje mai kyau, ba a hotel ba, saboda hotel cacan kuɗi ne. Ta ce to ba damuwa ƙawata. To yanzu kina ga wannan zai abin da ake da buƙata? To me zai hana ya gwada miki? Ta ce gaskiya kan ya kamata a min practical. Ta ce to Malam Musa tana so kai mata romantic yadda ya kamata kafin ta ji abubuwa kuma na gaba. Ya ce wannan ai an gama Hajiya, wannan mai sauƙi ne. Kamo ta yayi ya ɗaga ta daga kan gadon da take zaune. Ya tsaida ta a tsaye, ya manna ta a jikin bango. Ya haɗa ƙirjinsu waje ɗaya. Yana fama mata wani tafiyan tsutsa a jikinta. Yana shafa ilahirin jikinta. Daga bisani hannunsa ya zura a cikin rigar nonuwanta. Yana shafa nonuwanta a hankali a hankali, yana tsotson nan, ya lashe nan, ya shinshina nan, ya tsotsi nan.
Ya goga nan gaba ɗaya ji ta cikin mintuna 2 zuwa 3 ta ji jikinta ya yi sanyi, ta ji gaba ɗaya jikinta ya mutu, ta ji kawai abubuwan da yake mata nan fa kai ƙafafuwanta ba za su ɗauke ta ba, tana faman ƙoƙarin faɗuwa. Ɗaga ta yi caɓa babu inda ya jira ta sai akan gadon da yake ɗakin ɗin ya kwantar da ita. Kayan jikinta ya fara ƙoƙarin raba ta da shi ta cikin salon dabara da kisisina da abubuwan da bata yi tsammani ba. Ta kalla fa dattijon nan sai mata abubuwa yake mabambanta wanda ita gaba ɗaya bata taɓa ganin shi a rayuwanta ba. Haka yake faman romantic ɗinta, yana faman shafa ta. Kawai ji ta yi ta yi shiru, abubuwa sun kai mata karo, ta rasa bakin magana, ta rasa ta ina za ta fara saboda gaba ɗaya jikinta ya mutu. Ta rasa ya za ta yi, kawai ji ta yi hannunta ya kama ya sa a cikin wandonsa. Sannan girmansa ta ji ya wani bau, ta wani zaro idonta. Allah sarki, a nan dan dakata, mu haɗu na gaba. Na gode.